Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. So kamar yadda kuka sani dai, wannan Tron platform ɗin dama mun yi muku bidiyo akan shi a kama a ce ko wasu satukan da suka wuce baya. So a cikin wannan bidiyon ina so in gwada muku wani irin kamar in ce wani irin withdrawal muka samu, wani irin profit aka samu da dai sauran da wasu abubuwa. So kafin nan wurin akwai white paper ta wannan application din, ko kuma in ce ta wannan Tron investment din, wadda zan aje muku ita a ƙasan description din wannan bidiyon, wanda kowa zai iya shiga ya duba wannan white paper din. A cikin white paper ɗin nan zaka san duka yanda wannan Tron din yake, da yanda suke samun Tron din su, da yanda suke mining Tron har suke barin mutum yana cire 3%, da yanda suke duk wani abin da ka sani na wannan Tron din. A cikin white paper ɗin nan idan ka shigo zaka gan shi. So idan ka taho nan zaka ga cewa gashi nan tun daga farko yanda aka hada shi, yanda ake samun Tron din, yanda ake mining Tron din, yanda suke hada komai da komai na wannan Tron din. Idan ka shigo cikin wannan white paper din, so duka zaka gani. So zan aje wannan white paper din a description na wannan bidiyon, wanda da ka duba a kasan description na wannan bidiyon zaka iya ka ɗauka ka duba duk abin da kake so ka duba. So wannan kenan. So sannan kuma za ka ga cewa idan ka taho nan ciki, so yanzu zan gwada muku a in ka taho nan za ka ga cewa wannan duk achievement din da muka samu ne. Yanzu kun ga cewa ga Tron din da ke akwai nan wurin, gashi nan wurin. Wannan shine kamar in ce mining Tron dina a cikin wallet. Sannan nan kuma za ka ga cewa akwai promotion Tron, wanda wannan shine wanda mutane suka yi referral, wanda na samu. Yanzu gashi nan ina da kusan 23 Tron a wurin. So idan ka taho nan wurin za ka ga cewa a kullun abin da za ka yi, ka rinka duba wannan wurin da aka rubuta maka trend ɗin nan. Idan ka taba shi kamar haka, za ka ga cewa a nan wurin gashi nan Tron din da ne ta receiving ne da sauran me da sauran me. So kai ma za ka rinka duba wannan a nan wurin, ko kai kwana nawa ne, in dai ka shigo zai baka dama kai receiving nan, kai receiving nan, kai receiving. So duk receiving ɗaya idan kai zai rinka karuwa a cikin wallet ɗinka na Tron. Sai dai kaga ba za ka iya ka cire shi ba lokaci ɗaya, sai dai za ka rinka cire 3% ne na iya kimanin daidai abin da ka sanya, saboda kun san cewa the more ka sanya Tron da yawa, the more kuma abin za ka rinka cirewa duk weekly, ko kuma in ce duk sati. So idan ka taho wannan wurin, ka taɓa wannan wurin inda ke da alamar kamar Tron ɗin, kamar alal misali haka, za ka ga cewa akwai investment kala-kala a wannan wurin, wanda ɗaya idan ka sanya kai recharging za ka ga cewa na wata ɗaya ne, akwai kuma na wata ɗaya, akwai na sati ɗaya, na kwana 90, akwai na kwana 100 da wani abu, wanda kowane idan ka zo ka sanya kai deposit a cikin shi, akwai abin da za ka rinka samu, ko kuma in ce akwai ribar da za ka rinka samu na duk sati sati. So yanzu alal misali a ce kana so ka depositing a cikin wannan ɗin nan, gashi nan wurin. So kai tsaye investment ɗin ga sunan kala-kala ne. Kai tsaye kawai zaka taba wannan. In ka taba nan na farko, zaka ga cewa in ka shiga zaka ga akwai rules din shi, akwai komi da komi wanda zaka iya kai. A nan wurin zaka ga cewa starting amount zaka iya ka fara da shi in kana so kai wannan. Zaka ga cewa starting amount zaka iya fara da irin a ce kamar a ce 10 dollar, wanda idan, oh sorry, ba 10 dollar ba, 10 Tron, wanda wannan Tron 10 din in ka sa shi zaka kasance kana samun 2% a duk kowace rana. So a ya kai 2% a kowace rana, zaka ga cewa ranar da zaka cire shi, kamar a ce radda zai yi one week, zaka samu duka daga gashi nan wurin 11.4. To kun ga wannan ai ba wani abu ba ne wanda za a ce ko wani investment ne mai kyau a wannan wurin. So wannan za ka cewa maximum abin zaka sanya shine kawai Tron guda 100 a wannan wurin. So kun ga cewa shi ma ko da ka sa Tron guda 100, za ka ga cewa alal misali bari mu sanya Tron guda 100 mu gani. So alal misali mun sanya Tron guda 100, za ka ga cewa za ka samu Tron guda 114 kenan idan yayi sati ɗaya. Kaga kenan kullum kana samun 2% ne na abin da ka sanya na wannan Tron din. So wannan kenan. So idan ka koma nan wurin kuma za ka ga cewa akwai a nan wurin shi ma gashi nan, za ka ga cewa akwai investment wanda za ka yi na 30 days, wanda wannan 30 days din idan ka yi shi, so shi ma wannan da nashi tsare-tsaren. In ka shige shi kamar haka, shi ma za ka ga cewa a first depositing, ko kuma in ce first starting amount nashi, shi wannan zaka sanya 5000 Tron ne, wanda 5000 Tron idan ka sanya shi zai yi sati, zai yi in kama a ce wata ɗaya. Idan yi wata ɗaya zaka samu irin gashi nan, zaka samu 900 9500 Tron. Wato in ka sanya 5000 Tron zaka samu 905,000 Tron kenan. So shi kuma maximum, shi kuma abin ɗin shi 100 Tron shine zaka sanya. So yanzu alal misali a ce ka sanya 100 Tron, ko kuma dai na san cewa mutane ba za su sa 100 Tron ba, so bai kamata sai mun tsaya kuma muna ta bayani ba, saboda kada bidiyon ya dogo da yawa. So idan ka taho a nan zaka shi kuma wannan 90 days zai yi. 90 days ne, idan ka sanya 5000 Tron, 90 days zaka samu 200 and 200 and sorry 27 Tron kenan, 27,000 Tron. Kaga ka sa 500 a yayi 90 days ka samu 27,000 Tron. So haka dai wannan Tron investment ɗin yake a wannan wurin, wanda za ka gan cewa ga sunan wurin suna da yawa, suna da matuƙar yawa dai, iya daidai kawai wanda mutum ya ga zai iya.
Wato shi zai yi. So wannan kenan. Idan kuma ka taho a nan wurin, za ka ga cewa akwai share a nan wurin. Wannan share din a nan za ka ɗauki kamar alal misali a ce referral link ɗinka, idan kana so kai ma ka yi referral saboda mutane su yi joining ta link ɗinka, wanda idan suka yi joining, kai ma duk wanda ya zo ya yi wani abu nan, ko kuma in ce yi depositing, akwai wani benefit da za ka rinka samu, ko kuma in ce akwai reward wanda za su rinka baka, wanda kaga abu ne mai matukar amfani shi ma, kuma abu ne mai kyau. So idan kuma ka taho ka taba wannan wuri inda ga a nan wuri inda aka rubuta maka mining, so idan ka taba shi nan wurin, za ka ga cewa nan wurin shine kimanin Tron din da ke gare ni, wanda ina cire 3% a ko da yaushe. So alal misali yanzu, alal misali, so kaga idan kana so ka tabbatar da kuma mutum nawa ne ke joining din karkashin team ɗinka, za ka taba wannan wurin, za ka ga cewa ga mutanen da suke joining karkashin ka. Sannan kuma idan ka dawo nan baya, za ka ga cewa nawa kake samu a wato kamar a ce profit na wannan ka samu. Kaga za ka taba wannan wurin, anan za ka ga withdrawal din da ka taba yi da duk wani shiga da fitar da kuɗi yayi a cikin wallet ɗinka. So kai tsaye in ka taba nan wurin, za ka ga cewa yanzu gashi nan wuri. Idan kuka duba nan, za ka ga cewa gashi nan ya ni na registration bonus. Wannan registration bonus din ba wai dole sai mutum ya depositing bane za a baka shi. A'a, da mutum ya yi registration za a baka wani registration bonus din, sai dai kawai za a rinka kara maka shi cikin wallet ɗinka ne, yana ƙara yawa domin ya rinka baka damar saurin samun mining da yawa. Kawai dai in zaka cire, zaka rinka cire 3% na iya abin da ka sanya ne a ko da yaushe. So idan ka taho a nan wurin, za ka ga cewa za mu ɗan yi gaba, za ka ga cewa inda muka yi withdrawal, akwai withdrawal proof da ke gare mu kala kala. Ina zuwa, bare in mai da nan ya koma na 17, saboda idan ya koma na 2021, alal misali kamar haka, 2021, to bari in yi searching, saboda na san wurin a nan wurin akwai deposit, akwai withdrawal da muka yi kala kala, wanda kuma za ku gansu a nan wurin. So idan ka taho a nan, za ka ga cewa akwai withdrawal. Za ka ga cewa a nan ga inda muka yi withdrawal. A wannan wurin mun yi withdrawal 3.3 3.75, saboda ina da Tron guda 100 da wani abu ne. So zai bani dama in cire 3 point something. So saboda idan na sanya Tron guda 100, zai bani dama in rinka cire Tron guda 3 ne kawai a kowace rana. So a nan wurin za ka ga shi ma cewa za ka ga nan ma ga withdrawal da muka yi, nan ma withdrawal da muka yi. So idan ka taho nan ma za ka ga cewa wannan withdrawal da muka yi ne. So withdrawal din duka ga cewa gashi nan muna da full information na withdrawals ɗinmu da muka yi da komai da komai. So wannan kenan. So idan kana so kuma ka ƙara mining ɗin kai ƙara sauri, so dole sai ka zo ka yi depositing. Ya za ka yi depositing? Kai tsaye kawai za ka zo ka taɓa wannan wurin inda ka ga rubuta maka deposit. Alal misali, zan taɓa shi kamar haka. So a ina zan yi depositing? Duk wanda kake so nan za ka iya kai depositing, ko kai depositing a wannan, ko kai a wannan. So amma gaskiya zan yi a wannan basic din, saboda idan kai a basic shi za ka rinka cire 3% na abin da ka sanya a koda yaushe. Shi kuma wannan zai kasance irin yana cikin promotion abin ɗinka ne, wancan cikin inda za ka yi investment ne ya yi sati-sati sannan ka cire. So kai tsaye kawai zan taɓa shi kamar nan wurin. Ina taɓa nan wurin, kawai sai in zo in kwashe wannan wallet address ɗin nan, kamar alal misali haka. So na kwashe wallet address ɗina, sai in koma cikin Trust Wallet ɗina, alal misali, saboda a ciki nake da Tron. Zan ƙara sanya Tron guda 100 ne, wanda wannan Tron guda 100 idan na sanya shi zai bani damar in rinka cire, kun ga kenan, Tron kusan guda shida da wani abu kenan. So gashi nan, kawai sai in zo in sanya Tron guda 100. So da na sanya Tron guda 100, sai in danna next. To idan na danna next, zan dan jira shi. Idan jira shi, zan ƙara danna confirm. Idan danna confirm, zan sanya hannuna, saboda ni na riga na sanya password a abunan dina. Yana ce min "do not match". Ina ga hannuna akwai dan santsi. So yanzu gashi nan wurin kawai ya tafi. So yanzu ya tafi, zan dan jira shi kawai ya shiga. Da ya shiga, zan je in yi activating din shi da komai da komai, sannan kuma in yi daily withdrawal dina na yau kenan. So yanzu ya nuna min cewa ya shiga. Kai tsaye kawai zan dawo nan wurin, sai in danna wannan wurin inda aka rubuta man "recharge completed". Alal misali, kawai zan danna shi kamar haka, "recharge completed". Da na danna "recharge completed", kawai zan dan bashi lokaci nan, sai in yi refreshing. Idan ne refreshing, kai tsaye Tron ɗina zai shigo a wannan wurin. So bari in dan yi refreshing. So kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa gashi na ƙara dama ina Tron guda 125. So yanzu na ƙara Tron guda 100, kun ga yanzu ya koma min Tron 205 kenan. So yanzu idan zan yi withdrawal, za ku ga cewa za su ƙara min a kan abin da ina cire Tron guda 20 guda biyu da, so ina cire Tron guda 3.75. So yanzu kun ga zan zo in cire, na san cewa zai kai guda shida da kuma ɗigo kusan da 75 ɗin kenan. So kun ga kai tsaye gashi, kawai sai in zo in danna wannan wurin inda nake cire Tron ɗina, sai in sanya gurin 6.75. Yanzu kun ga zan cire 6.75. Kawai zan sanya password ɗina ne da nake amfani da shi, zan taba kamar haka. So na taba, kawai zan danna confirm. So na danna confirm, kun ga nuna min "withdrawal successful". So kai tsaye yanzu zan koma inda na san cewa na sanya wallet address ina tunanin a cikin Trust Wallet take shiga. So na je na duba a cikin Trust Wallet, yanzu nan za ku ga cewa wannan Tron din ya shiga, saboda instantly yake shiga ba tare da wani bata lokaci ba. So wannan haka yake, kuma haka wannan Tron investment din, duk wani Tron investment da zamu kawo muku. So a yanzu dai mun san cewa suna yi kuma suna paying lafiya lau, sai dai ba mu sani ba ko zuwa gaba. So ko da yaushe dai muna ga muku cewa Idan kaga zaka iya kai depositing, kai. Idan kaga ba za ka iya ba, mu ba za mu baka shawarar kai depositing ba, ko mu ba za mu baka shawarar kada kai depositing ba. So kaga duk yanda ka dai kaga yanke, kaga kai kuɗin ka ne kuma jarin ka ne, kuma kai kaga cewa me kake so ka yi da abinka. So akwai da mu dai muna kawo abin da muka tabbatar da cewa eh, yana yi a lokacin da muke wannan bayanin. So kaga duk abin da ya faru zuwa gaba ba za mu iya gane ba, lalle ba mu fata. Mun fi son kowa ya zo ya investing, saboda duk wanda suka investing a cikin Tron investment platforms da muka kawo, na san cewa har yanzu suna nan suna mora kuma suna cirewa. So insha Allah a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Bari mu duba kuɗin da muka tura idan ya shiga. So nan kawai sai mu tsaye da bidiyon daga nan wurin. So kai tsaye yanzu zan yi refreshing in gashin. Kun ga cewa gashi nan wurin ya shigo 6.6.75 Tron. So kun ga cewa ya shigo. So shikenan, insha Allah a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kana shi samu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.